To masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan mu da zuwar haka, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin wani shiri na musamman wanda muke yin sa domin kawo ci gaba tare da haɓaka harkar wasan damben gargajiya. Kwana 2 da suka gabata kun ji mu da shugaban ƙasa na masu harkar dambe kuma shugaban ƙaramar sakandare ta dambe gargajiya na Katsina, wato Tambuwal ɗan Sokoto, da ke wasansa a Open Theater da ke garin Katsinan Dikko, jihar Katsina. Inda ya yi bayani yadda zai shigo jihar Kano a ranar ajin ɗan jarida ranar Asabar, wato gobe kenan. Zai shigo da jama'arsa inda zai gargaza jami'a kamar yadda ya faɗa. A daidai wannan lokaci muna tare da Ambasada Muhammad Bashir Ɗanliti, shi kuma sarki na masu harkar damben Najeriya, kuma shugaban gudanarwa gidan wasan damben gargajiya na Ado Bayero Square. Daga ganin fuskar sa ba ɓoye ba ne. Ciyaman Bashir Ɗanliti, muna maka barka da lokaci.
To ni ma ina muku barka da yau.
To gashi ɗan Sokoto ya yi wasu batutuwa, me za ka faɗa dangane da abin da ya faɗa?
A to ai batutuwan da ya yi batutuwa ne na tsoro.
Tsoro?
Batutuwa ne na tsoro.
Na'am.
Batutuwa ne da ya yi na tsoro.
Tsoro fa kace, ciyama?
Ya mana to tsoro ne mana, saboda me yasa? Ai ya ce zai zo jami'a. Zai ragargaza jami'a. Zai ragargaza 'yan dambe da suke jihar Kano. Mu kuma mun san ƙarya ne a Najeriya a ci jami'a da yaƙi. Ƙarya ne.
Ƙarya ne.
Saboda me yasa? Akwai yara, akwai kowane labin ka zo da shi. Hatta na ciki in dai mai damba ne. Ka zo ka ajiye mana shi, wallahi tallahi akwai na gaba da shi.
A jami'a.
A jami'a. Da haka tsoro ne ma yasa yanzu mu mun so da ya zo ranar aljuma'a ya jera 'yan wasan nashi mu gansu mu kare masa kwana.
Gaba Kafa kamanta ya ce yar sarkin damba garkocin do.
Amma ya ji tsoro. Kuma sarkin damba garkocin do. Mu sarakuna ana zama sarkin damban.
A jihar Kano.
To da haka mu sarakuna nawa gare mu? Ka daga Allah ka duba da jami'a gani sarakuna nawa gani. Akwai shirin da za mu masa wanda shi kansa ya gigita.
Ya faɗi garuruwa, ya ce ya zana jihar Kano a Maraban Nyanya, ya zana jihar Kano a Daura da sauransu.
Wannan ƙarya ne, kowa ya gani. Jihar Kano ta fi ƙarfin a ce wani a Najeriya an ce wa ana ce mata alwashi. Wani ya zana Kano a ina? Kofin da ake na ƙasa gaba ki ɗaya, jihar Kano in aka sa guda 10, jihar Kano ta ɗaya bakwai ko takwas. To kuma wani ne da abu na ɗansa? Kai dai ya riga ya maka farfaganda na ƙarya, ya bubu ya buna ɗinka, ya yi fefeluwarsa, ya yi fankiyarsa, ya ji tsoron shigowa jami'a ranar Juma'a. To Allah ya kai mu ranar Asabar ɗin, muna nan muna kallon sa ta inda zai bullo. Duk wanda ya zo da shi wallahi sai mun kare masa kwana.
Ciyaman, akwai wani abu da aka ce idan kai wa mutane tun ka a fara zama mutum jikin shi zai sanya karaya a bige shi, wata laya da kake zagaya da ita, amma Tambola ce ka zagaya ka zagaya amma ya kare ma kwana. Me za ka faɗa dangane da haka?
Ya ƙara kwana su na ci shi. Na je garin shi ba na ci shi a yaƙi a garinsa. Ya zo Kano yana cewa zai binne Kano, na binne shi a gabansa da kofi. Dan kasa ai duk wanda yake duk wanda saba kai gida sai ya kai. Kuma duk ko rana 10 ce ta ɓarawo, rana ce ta dan ya samu sa'a su ɗaya ya ce kofi a rasa rana ta ihu. Wannan ihun da zai yi inda ya zo janar Juma'a mana, Juma'ar ya zo a buga tamban. Amma mun wuce wannan a ce mana wai ga wani a jihar Kano, a ce wai ga wani abu da kai dai dan jarida ya yi farfaganda sama kila ma ba zai zo ba, tsoro yake ji, wallahi ba zai zo ba.
Sokoto suna tsoro na Shehu.
To kuma Sokotawa ai ba su to ga hinan dai mu sani ba dai Allah dai kai.
Ya ce fa akwai wani kumfa.
Da Allah kai ka dina shi farfaganda da Allah muna wasa da kai da dariya kana wani surutu.
Shi ya faɗa ya ce da kumfan nan, ya ce Kanawa suna tsoron kumfa.
Kumfan me? Da Allah. Da Allah ka bari da Allah. Ina gaya maka ba zai masu ba, tsoro zai ci. Wallahi tsoro zai ci.
Ai kuma ya ce zai zo ciyama.
To ya zo mar Juma'a, ba Juma'a ya ce ma ana ma A ƙarya yayi ma ya ce ma Juma'a zai shigo, to Juma'a ya shigo mana.
Asabar ya ce zai shigo. To idan ya shigo gobe Asabar ya kenan?
A to shigo gobe Asabar, to ai nan ma take malamai guda nawa baka ajiye a gaban kai, malamai nawa baka ajiye. Wanda ko zo dama a mace zai zo. Kowa shigo a mace zai shigo.
Yanzu duk malaman Tambol sun kare kenan.
A to Kano ce fa. Mai dala da Goron Dutse. Ko da me ka zo an fika.
Ko a damban ka zo an fika?
Kai ma ka sani. Ai an gaya.
Ko da aikin ka zo an fika?
Kai dan jarida.
To yanzu a taƙaice a ƙarshe me za ka gaya wa 'yan kallo?
Ayo me zan gaya musu ko illa ka ci kawai da Sokoto ka zo ko binne ka Ina ma 'yan wasa Katsina.
Su zo su ga inda za ka
Ina ma 'yan wasa a Katsina wannan su yaƙi suna ina?
Wai ga sarkin dambe garkocin da garawa baya gun Ebola duk ya ce zai shigo da su.
To kwana nawa su dan ban suna ina? Kai suna ina wannan dan suke yi? Duk dan mu da ke jihar Kano kullum sai yayi dambe. Kullum ne sai kai dambe. Ai jami'a ba za ka saura ba ka yin dambe ba. Shi ko dambe mai yi da gobe shi ne dan dambe. Wanda ba ya yi da gobe ba dan dambe ba. Da haka abin da ke so da kai su sun sani ba za ma in ya ce masa Kano za su zo gaban sai na faɗuwa ne da sunan gwamnatin ne ba da sunan zaman lafiya ka zo ba.
To masu.
Kallon mu da sauraron mu, ga dukkanin mai buƙatar ganin na ta karke tsakanin Tambuwal ɗan Sokoto da kuma Ambassador Muhammadu
Ya gama cika bakinsa, ya gama cika bakinsa.
Da dukkanin mai buƙatar kallo ya biyo mu a tashoshin mu na YouTube.
Tambayi Bature.
Bature mai.
Ya tura bi Bature ne, tura Bature ya aka ƙare.
An ce Bature manta sanda
dogara. Ali Zuma ma yanzu tsoro yake zo Kano, ya san da zai ɓullo Kano. Na kai masa yaƙi a gidansa, na ragargaje shi a gidansa. Amma yanzu tsoron yana zai shigo Kano yake ya da wani 'yan wahala, da wani 'yan wahala zai zo shigo Kano. Da wani 'yan wahala zai shigo Kano tsoro yake yi.
To.
Da haka ya tsaya ta shi ba da bidibi. Kano ba ci ta da yaƙi, ko zaburo ku bashi ya kawo. In dai muna na a jami'a.
Mazaje Tirado, Dambe Traditional, Musbahu Kano, Dambe Unlimited, Dan Sokoto TV su ne tashoshin da za ku kalli wannan dambarwa da za a fafata. Za mu gani ɗan Sokoton ne ko ɗan Litin ne.